Shaytan sallatar da shaytan zai yi alaihi akan dan adam. Fa yatanawaluhu min babin aula, to sai ya riko shi kenan ta babin da yafi. Bayan wannan akwai abin da zan karantawa ta karwa ayatul kursi. Zaka karanta ayatul kursi. Allahu la ilaha illa huwa, a'a, bi tadabburin zaka yi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Wa tafahhumin, da neman fahimta abin da ke ciki. La ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Shi ma shafawa ake yi. Ita wannan fahiya tahfazuka min ash-shaytan, ita kadai sai ta kare ka ga shaytan da izinin Allah hatta tusbiha, har gari ya waye, da shaytanin aljin da shaytanin mutane da ubansu shaytan na ƙwarai, ba wanda adda iko. Wa hadha ma, wannan shi kanshi sabitin ya tabbata ne fil Bukhari min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu. Wa fi Tirmidhi ma ya zo min hadisi Abi Ayyuba, wa Ibn Hibban shi kuma ya zo cikin shi min hadisi Ubay ibn Ka'ab radiyallahu ta'ala anhu. Kuna fahimta sosai? Bayan wannan akwai abin da zai akwai abin da zaka ƙara. Tusabbihu, zaka yi tasbihi 33 wa tahmidu 33 wa tukabbiru 34. Kai tasbihi 33, tahmidi 33, Allahu akbar 34, 100. To wannan ina ya tabbata? Wa hadha, wannan ma sabitun, ya tabbata ne fi sahihaini. To hadisin wa? Min hadisi Ali radiyallahu ta'ala anhu. Ina zan duba? Je ka duba cikin Bukhari na sharhin Fatahu, mujalladi na 11, shafi na 119. Muslim kuma mujalladi na 7, sharhin Nawawi, shafi na 46, zaka ga magana. Bayan wannan, wa in zaka kwanta, tada'u yadaka al-yumna, sai ka aza hannunka na dama tahta, ƙarƙashin khaddika, kunda kukinka, al'aymani na dama. Wata namu, sai ka rinka bacci ala jambika, bisa ga tsagen jikinka al'aymani na dama, saboda ko da mutuwa za ta zo ta same ka akan tsagen jikinka na dama. Alhamdulillah. Wata ƙulu kuma sai ka ce bismika rabbi, da sunanka ya Allah, wada'tu, na aza jambi, kirjina ga wannan tabarma, ba da sunan wani ba. Wa bika, kuma da sunanka ko da albarkacinka, arfa'uhu, zan daga wannan ƙirji ba da sunan wani ba. In amsakta nafsi, ya Allah, in ka karɓi rayuwata na rasu, farhamha, roƙo na gare ka kai jinkan rayuwa. Wa in arsaltaha, in ka sako ta kuma ta sake shiga kasuwa gobe, fa hafaza, haka tsare ta ga sharri yan kasuwa, makiya da wani iri, bima tahfazu bihi ibadaka salihin, da irin abin da kake kare bayan ka salihai da shi. Sai ka je wajen wani boka, ga kayan aiki, materials ka hada. Thumma, sannan sai mutum ya ce, ya kulu, sai ya ce bismillahi wada'tu jambi, allahumma ighfir li dhanbi wa akhsi shaytani wa fukka rihani waj'alni fi an-nada al-a'la. Qala an-Nawawi rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan. Wannan magana ma da zaka duba zaka samu al-Azkar na al-Imam an-Nawawi, shafi na 77. Menene fassara wannan? Bismillah, da sunan Allah, wada'tu, na aza jambi, kirjina, Allahumma ghfir li, ya Allah ka gafarta min zambi, zunubina, wa akhsi, Allah ka kaskantar da, yanqalibu ilayka al-basaru khasi'an, ka kaskantar da shaytani, shaytanin da ke washe ni, wa fukka, Allah ka kwance rahani, jinginoni na da duk wani abin da in bashi ne, in mai wanda ya daure ni, waj'alni, Allah ka sani finna da cikin ni'ima al'ala, mafi ɗaukaka. Qala an-Nawawi, Nawawi ya ce ai wannan hadisin rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan. Kuna fahimta ta? Bayan wannan, summa tazkurullah, sannan ka ambaci sunan Allah, kai zikiri hatta ya galiba kan naumu, har sai bacci ya rinjaye ka. Idan har kai ka falka, sai ka ce wance ba ni kaza, ka yi magana da ita, eh, ka sake yi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya karantar da wannan addu'a ya ce waje alha akhira ma taqulu, ka sanya ta ƙarshen magana ka. In ka yi ta, ana son kada ka sake magana sai bacci ya zo ya wuce da kai. To in na mance wa na ce ina cajan nan tawa, a ce ga ta nan wuri kaza, sai ka laka ka sake yi, ta lalace. So aka kana yi kana bacci. To ina addu'a take kuma waye ruwaito ta? Ga ta nan tafe. Fa an Jabir radiyallahu ta'ala anhuma, an Jabir ibn Abdullah kenan, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idza Awal insanu ila firashihi, in mutun ya tattaro zuwa ga shimfiɗar shi zai kwanta, ibtadarahu malakun wa shaytana, sai mala'ika ya gaugawa da shi da shaytan su zo wajen mutum. Fa yaqulu al malak, sai mala'ikan ya ce ikhtim bi khairin, ka cika Wunin ka na yau da alkhairi. Wa yaqulu shaytanu, shaytan ya ce ikhtim bi sharrin, ka cika da sharri, tunda ka wahala ka cika da sharri. Fa iza zakara Allah, da ya ambaci sunan Allah, hatta ya galibahu ha me yani annahu mahabbati yarin da ya shi daradal malaku shaytanu, sai mala'ika ya ture shaytan. Wa ba ta yakla'uhu, sai ya kwana wanda ke kalihun shi. Kun san kalmar kalihu mecece? Kalmar larabci. Qul man yakla'ukum, wane ne ke kalihun ku, yana gadin ku? Wane ne ke kallon ku? Shi ake nihi. Kalmar kallo kalmar larabci ce. Ce iklali kallamin buhun nan a inda da ce fake kalmar kallo ce, ba haushe abin. Fa idza stayqaza iftadarahu malakun, da ya falka kuma da bacci nan ma mala'ika wa shaytan da shaytan za su zo ma. Fa yaqulu al malaku, sai mala'ikan ya ce iftah, ka buɗa asuban ka bi khairin, da alkhairi. Wa yaqulu shaytan, shaytan zai rinka zungura ga cikin zuciya yana faɗi iftah, ka buɗe safiyarka bi sharrin, da sharri. Don haka wannan tashi yana ɗauko waya sai ɗaya kama bulufin kawai ya karya da shi. Mala'iku su yi hoto ne da bidiyo ne a tura ga yadda wane ya buɗe. Fa in qala, in mutum ya ce kan alhamdulillahi alladhi ahya nafsi ba'da mautiha, godiya ta tabbata ga Allah da ya rayar da rayuwata bayan mutuwarta, walam yumitha fi manamiha, bai kashe rayuwata cikin baccinta ba. Alhamdulillahi alladhi yumsiku samawati wal ardi an yumsiku samawati wal arda an tazula, godiya ta tabbata ga Allah nan da ke riƙe sammai da ƙasai don kada su girgiza su faɗi, kada su gushe da inda suke. Wala in zalata, kuma ya ci gaba yana karantawa, wala in zalata ma amsakahuma min ahadin min ba'di, kuma da za su gushe ba wanda zai iya riƙe su na wani mutum guda in ba shi ba. Alhamdulillahi allazi yumsiku samaa, godiya ta tabbata ga Allah nan da ke riƙe sama an taqa alal ard, don kada ta faɗo akan ƙasa, illa bi iznihi, ba wanda zai riƙe ta sai shi. Daradal malaku, sai mala'ika ya sake koda ash-shaytan shaytan wa zalla, sai ya kwashe tsawon lokaci mala'ikan ya la'uhu yana kallon shi, yana kalihun shi. Rawahul Hakim wa wafaqa bil. Muna yi ba ma yi, shi yasa matsalolin mu na da yawa. Istihza'u shaytan biman ahmala qiyamul layl, qiyamul layl. Akwai izgilin da shaydan ke yi ga mutumin da yayi wasa bai yi qiyamul layl ba. Bari ka ji. Idza nama al-insanu hatta yusbiha wa lam yaqum shay'an min al-layl izdada alayhi ash-shaytanu tasallutan. ويتضح ذلك بما ورد في الصحيحين عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: ذكر عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رجل نام حتى أصبح، قال: ذاك رجل بال الشيطان في أذنيه أو في أذنه. Kun fahimci wannan? Cewa idza namal insanu, in mutum yayi bacci, hatta yusbiha, har gari ya waye, walam yuqim shay'an, bai tsaye da komai ba, walam yaqum shay'an, bai tsaye da komai ba, min al-layli, na qiyamul layli, izdada alaihi shaytanu tasallutan, dama shaytan na tare da shi, sai ya ƙara gyara zama akan jikin mutum. Mala wannan magana tana buƙatar dalili daga annabi. Sai ya ce eh wa yattadihu zalika, wannan zai bayyana gare ka min daga ma riwayar da warada ta tizgo fi sahihaini daga wa an Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Me ya ce? Qala, ya ce zukira inda Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam rajulu, an ambaci sunan wani mutum wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan mutum nama bacci yayi bai farka ba hatta asuba, sai da gari ya waye, bai kiyamul laili ba. Qala, ana faɗa ma annabi sai ya ce zaka rajulun, wannan shine mutumin da bala shaytanu, shaytan yayi mai bauli ya tsalga hifi uznai, cikin kunnuwan shi guda biyu, fi uzni ko kuma cikin kunnansa. Muna da gyara ko ba mu da? Duk bala'in da ke shawon mu da gangan ne mun kai, kuma Allah ya jarrabe mu. Fa wallahi la yamallu Allah hatta tamallu. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Haka ne ko ba haka ba? Ubangiji ta'ala ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Dan adam yana da mala'ikun da ke canjin aiki wajen kula da shi, suna kada shi ga al'amarin da Allah ke sakowa cikin duniya na bala'i da jarrabawa. Mimma lam yuqaddir Allah me mimma lam yuqaddir Allah an yusibahu, na abin da Allah bai kaddarci zai same ka ba.
Dama ko da wani lokaci akwai bala'o'i, akwai ƙwayoyin cuta, akwai menene matsaloli Allah na sakowa duniya, amma masu riko da zikirorin da aka sai Allah ya ta kare su. Kuma mala'iku za su yi ta kare sharri. Yanzu kana tahiya kahin ka kai nan kwana, sharrin da za ka haɗu da shi Allah ɗaya san iyaka. Mala'iku annan Allah ya sa suna ta tura wasu abubuwa ba su samun ka. Allah ya yi wannan. Lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. Ubangiji bai canja abin da ke ga mutane na ni'ima da tsaro da kwancin hankali da zaman lahiya da arha kaya da wani iri, hatta yughayyiru, har sai sun canja ma bi anfusihim, addinin da aka saukan musu na kawunansu. Da sun canja ba sai daidai, sai Allah ya kawo musu jarrabawa. Sannan su kansu mala'ikun da Allah ya sa su tsare bawa ga bala'o'i, fa idza arada Allah bi qaumin su'an, in Allah ya nahi wata al'umma bala'i ya shahe su, fala maradda lahu, ma malaman tafsiri suka ce fala maradda lahu min al-mu'aqibati, su kansu mu'aqibatu ba su iyawa. Wa ma lahum min dunihi min wali. Menene magani? To anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadriha fahtamala as-sailu zabadan rabiya wa mimma tuqiduna ko yuqiduna alayhi fi an-nar ibtigha'a ahliyatin aw mata'in zabadun mithlu kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil fa amma az-zabadu fayadhhabu jufaa'a wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkusu fil ardi kadhalika yadribu Allahu al-amthal. Hadithi ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari, inna mathala ma ba'athana Allahu bihi min al-huda wal ilmi kamathali ghaythin asaba ardan innama hiya fakana minha ta'ifa qabilat al-ma' wa kana minha ajadib, menene ko fasaqaw wastaqaw, wa asaba ta'ifatan innama hiya qi'anun la tumsiku ma'an wala tumbitu kala'an. Fadhalika mathalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilmi kadhalika mathalu man nafa'ahu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilmi wa mathalu man lam yarfa' bi dhalika ra'san. Wato yadda kuke ganin Allah na saukar da ruwa da yawa, yan suka sauka gyabbu su ɗauka da gulabe, yan ramu kowa ya ɗiba gwargwado. To ba shi ake son ka lura ba, ƙur'ani da Allah ya saukar da sama sai ya zan ƙwaƙwalen mutane da zuciyarsu kowa ya ɗibi gwargwado, wani hizifi 60, wani 40, wani abin nan, wani kula uzu da ya iya, saboda ɗan rame ne ɗan kankane gare shi, da kan gulabe da an yi ruwa da kaga kowa na ɗiba gwargwado. Wani ko in ya ci ko kaji sai ka ji barara irin manyan malaman nan kenan da sun sha karatu sun koshi. Shine sai su sha, kuma wasu su zo su sa tiyo su yi ta ɗiba suna ba lambunan su. Shine misalin almajirai da malamai sun ɗan sha ɗan kaɗan amma bai da yawa, sun ga zai bushe sai su sa fayi su sai fetur su yi ta tasowa a sha. Haka abin yake. To ka yi haƙuri ka je ka yi karatu, kuma ba a gamawa, kuma ba a bari, kuma ba a cewa ya isa. Qala al-hafiz wa ikhtalafa fi bawl ash-shaytan, an yasa an yam saɓani game da fitsarin shaytan da aka ce wai shin irin baulin gane namu? Ai ko fitsarin shanu ba irin namu ba ne, amma da fitsari ake ce mashi ko yaya? Faqila, wasu suka ce a huwa ala haqiqati, fitsarin ne ko shakka babu. To duk inda aka annabi ya faɗi magana, wasu suka ce gashi gashi ga haƙiƙanin, suka ce ba haka ba, inda suka ce haƙiƙan nan shine saboda al-aslu fi al-kalam ish al-haqiqa. Ina fatan muna tare sosai. Wa hal tum hal haqiqatu bil majazi? Wa hal tum hal haqiqatu bil majaz? La tum hal haqiqatu bil majaz. Qala al-Qurtubi wa ghayruhu, al-Imam al-Qurtubi da wannan sai ya ce la mani'a min dhalika iz la ihalata fihi. Ba hane in an ce hitsarin ne, to me zai sa ma har a karkatar da wannan zancen daga barin wannan? La ihalata fihi, ai haza jaizun ghairu mustahilin, ba mustahili ba ne, ba a cewa a kore shi zuwa wani wuri. Li'annahu thabata anna shaytana ya'kulu wa yashrab, dan ya tabbata shaytan yana ci yana sha, to don me an ce yana hitsari ga ce a ba irin hitsari gaba ne. Wa yankihu, yana aure, fala mani min an yabula, ba makawa kenan zai yi bauri tunda yana haihuwa. Wakila wasu ka ce a kinaya ce. Menene kinaya? Mahiyar kinaya? Alkinayatu lafzun utliqa wa urida bihi lazimu ma'anahu ma'a jawaz iradati zalika al-ma'na. Lafzun utliqa wa urida bihi lazimu ma'anahu ma'a jawazi iradati zalika ish al-ma'na. To muje Ay an saddi shaytan, an saddi shaytani udhuna alladhi yanamu 'an salati hatta la yasma'a dhikr. Wato kinaya ce aka yi, an alkunya ne game da daɗewar da shaiɗan ke wa kunnan allazi, mutumin da ya namu yana yin bacci, a ainihin salati, ya ƙi yin sallah, hatta la yasma'a dhikra, har ya zan ko zikiri bai ji. Wakila aka ce a ba haka ba ne. Ma'ana dai anna shaytana mala'a sam'ahu, shaytan zai zo ya cika kunnuwan mutumin bil abatil, da bannace bannace da ƙaryace ƙaryace da batsa, fa hajaba sam'ahu, ya sha makance kunnan mutum an zikiri, ga sauraron wa'azi ana yi. Wakila aka ce a kinaya dai an izjira'i shaytani bihi, aka ce a kunya ce game da walakanta wadda shaytan ke mishi ya rage shi. Wala aqulu lil ladina tasdari a'yunukum mi a na cewa me lan yutiyahum Allahu khairahum. Al izdira rage abu, wannan ka ista ganye haka ka bai surun ka jaye shi, a ce zara'u, sai mu ce ya zare shi, saboda kalmar larabci ce muke ta kuskure mu. Wakila aka ce inna shaytana stawla alaihi, shaytan yayi jibinta a kansa, wastakhaffa bihi, ya sassautar da hankalin shi, ya sa ya ɗauki addini da sauƙi baki mu, hatta takhazahu, har shaytan ya mai da mutumin kalkanifi kamar masai al-ma'ad wanda aka tanada lil bawl, duk ya ji bauli sai ya zo ga kunne ne ya talemawa kullum, har ya zan da biya shi kenan. Wani ake ce ma ɗan jikan liman ya zauna nan ƙauyen wani lokaci, shi bai tashi sai irin ƙarfe 9, kuma ga wannan lokacin ya haife ni haƙuri ya kai ne a jikan liman ko ɗan liman ma da ko jikan liman, kaza kaza, ka yi ƙarhin malam, ka yi kaza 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 kaza, ana ta yi mai kiraji shi shaidani. Ya an yi ruwa irin haka kamar wannan gehen titi, ruwa na abin nan da ƙarfe 8 yake tasowa, sai ya ɗebo ruwan sai ya wanke huska ta, ko sallah ma bai, ya koma kamar baƙin mai saboda baƙi. Tunan duniya ya lalace, ya hallaka. Wata rana wani ya shigo nan garinmu da dare, an ga ce a kai wanga ku ya tara da shi dan iska ne, wannan tsohon dan duniya ne. Sai shi jikan liman ɗin sai ya ji shi, ya ce ina wanda an ka ce ɗan duniya ne? Sai an ka ce ga ya can. Kai ne kewa mutane iskanci? Ya ce ni ne. Ya ce to da babana da babanka kaza kaza su, da innata da innaka kaza kaza su, babana kaza ya ce ma baban shege, babanka kaza ya ce baban shi ba shege, kakana kaza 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 kaza. Ka yi magana zai sa kwalba giya in wace maka. Sai ya sa hannu aljihu ya jawo sigari sai ya kunna ya shaƙa ya shaƙa sai ya dariya. Ya ce Allahu akbar, ai baba ɗan duniya ƙwarai baya hushi. Sai ya ce a kai ɗan ƙwarai kake, to mutum yanzu sai ma abinci. An ka je ya sai mai abinci, bayan ya sai mai abinci ya sai mai wiwi ya kai shi ya bashi kwalbar giya kuma ya ce to Allah ya taimaka. Saboda ya cika sharadi, a ɗan fatin eh, saboda ya iya aiki a ɗan duniya ƙwarai baya hushi. Ko ina ka samu ai garin ku ne ɗan duniya, su ba inda ba garin su ba. Wata yarinya bayar ba tana ɗan son ta dandukwalo nan, matasan mu ke taruwa suna kowa na son ta, sai ka zo ɗan kuɗin da ka ɗan samo na ga aiki ka zo kai tashin dandukwalo ba ka dai samun ta. Yaro ya zo na ya kashe kuɗin da ya yi kuma gobe ya sake koma. Ita ko kullum dankalin nan daga yana ta ciniki, ta ci mutuncin wanda ta ga dama. Ran nan sai ga shi wannan bawan Allah yana zowa da aboki ne kawai, sai da ya sa hannu haka ya ciko ya danko dandakwalo haka ya mace shi, sai ya kama ci ya ce ce mana bai ce mutane ina yinin ku ko sannun ku ko salamu alaikum ko asbabu. Kai waya mere ya iska me kuke nihi? Sai ya ce ke wallahi ke mutu, ai ba a yi muna haka nan, wallahi ba a yi muna haka nan, sai a hankali sabuwar mota, wallahi mu ne za mu tura ki. Shi kenan sai ta tsorata, sun kai ta cin dandukwalon, sun kai ta ci, sai da sun haƙoshi sun ka ce to sai an jima, an ka ce to sai an jima in kun dawo. To ya iska ne wannan, alheri ne. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya kare mu.
Wayannan duk tarkokin da in kaga irin haka nan, shedan ya daura mutum, ya daure shi, ya daura, ya daura har ya gaji. Batun ma addini bai ko taso ba. Rawal Imamu Ahmad an al-Hasan al-Basri. Al-Imamu Ahmad ya rawaito hadisi daga al-Hasan al-Basri, qala inna bawlahu wallahi la thaqila. Yace wallahi bawlin shedan wallahi nauyi gare shi sosai, kamar nauyin dutse kenan. Wa qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, hasbar rajuli, ya ishe mutum min al-khayba, taɓewa, wa sharri, da sharri. Ya ishe ka taɓewa da sharri an yana ma hatta yusbiha, mutum yayi tabbaci har gari ya waye bai falka ba. Wa qad bala shaytanu fi udhunihi, alhali ko da zai falka shaytan yayi mai bauli cikin kunne. Rawahu Muhammad ibn Nasr wa qala al-hafiz sahih al-isnad. Tangisun nawm wa tahzinul muslim. Tangisun nawm wa tahzinul muslim. Wa min makaidihi a'adana Allahu minhu. Na daga cikin makido to tangisun nawm da kuma mai nutsuwa cikin bacci, wa tahzinul muslim, da bakanta ma mutum mi rai, da yan bacci yayi nauyi ƙwarai ya nutsar da kai aiki ne. Wa min makaidihi a'azana Allahu minhu, daga cikin makaidodin shedan Allah da ya tsare mu gare shi, annahu yuril insana, yuri ba yaral insanu ba, yuril insana, zai nuna ma mutum fi manamihi, cikin baccinsa shedan zai rinka nuna ma mutum ahlaman mafalkaye muz'ijatan, masu ban tsoro da firgitarwa, kai yuhzinahu, don ya sa shi bakin ciki, wa yu'limahu, don ya raɗaɗantar da zuciyar shi. Ko akwai dalili? Yace ƙwarai ai faqarrawa Muslim fi sahihi, al-Imam Muslim ya rawaito cikin sahihinsa, an Jabir radiyallahu anhu qala jaa arabiyyun, wani bakauye ya zo ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Bakauyen iyayenmu ne, mutanenmu ne. Ka gani dan kauye, kada ka ɗauka wannan ko ba kauye ne, ba irin kauyawan mu na yanzu ba, sahabbai ne. Ana ne mutanen da suka zo ba cikin Madina ba, ba wai ba kauye da ma'anar wai irin kauyawan mu yana da ko Fatiha ba su yawa, ba irin su. Ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa qala ya rasulullahi, sai ya ce ya manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ra'aytu fil manami ka anna ra'si duriba. Ni ina bacci sai na ga kamar kaina an buge shi takobi, an fashe shi. Fata da haraja, yayi tsalle da aka sari kan ya balle, yayi ƙwallo, ya je wani wuri ya dawo. Fastattu, sai na tsananta gudu, ala athari, na sheka da gudu zan ɗauko abina. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam arabi, sai annabi ya ce ma wannan mutumin kauye, la tuhaddithin nasa bi talaqu bi shaytan bika fi manamika, kada ka sake ba mutane labari in shaytan yayi wasa da hankalinka cikin baccinka. Ba a faɗin mugun mafarki, ka ji ko? Kunji shi ma wannan magani ne daga shaidan, in kana faɗi zai ci galaba akan ka ta hanyar mafarki. وروى البخاري ومسلم عن ابي هريره رضي الله عنه مرفوعا الرؤيا رؤيا ثلاثه. روايه تازو daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, cewa annabi ya ce mafarki uku ne. Fa ru'ya salihah, in kai mafalki mai kyau na ƙwarai, bushra min Allah, bishara ce daga Allah yayi ma. Wa ru'ya, akwai mafalkin tahzim, wa ru'ya tahzinin, mafalkin da ke sanya bakin ciki, ita kuma wannan, shi kuma wannan mafalkin min ash-shaytani, daga shaytan ne. Wa ru'ya mimma yuhaddithu al-mar'u nafsahu, akwai kuma mafalki na idan abin da mutum zai rinka wa kan shi wasawasi, ya je yayi bacci da shi, sai yayi mafarkin irin shi. To fa in ra'a ahadukum ma yakrahu, idan ɗayan ku yayi mafarkin abin da yake kyama, fal ya ya tashi da daren nan yayi arwala, fal yusalli, yayi sallah. Kuna ji? In yayi sallah, wala yuhaddith biha an-nas, kada ya faɗa wa mutane, ai je na mafarkin ban tsoro, na yi mafarkin mota ta faɗi da ni, na yi kariya 30 kaza kaza, ina cikin haka sai na walta. A'a, kada kai tashi yi arwala kai sallah. Kuna fahimta? Wannan magana tana cikin Fathul Bari, mujalladi na 12, shafi na 40 na 404, wa Muslimin sharhi kenan, juz'i na 15, shafi na 21 na al-Imam an-Nawawi. Ana ganewa? Wa fi sahihayn min hadith Abi Qatada radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, annabi ya ce ar-ru'ya salihah, mafalki mai kyau, min Allah, daga Allah yake. Wal hulmu, mafalkin saduwa da matan da ba naka ba, wato irin mafalki da mutum ke mani ya hito mishi, mina shaytan, daga shaytan da fa. Saboda haka man ra'a shay'an yakrahuhu, duk mutumin da ya ga abin da yake kyama, falyan fus, yayi tofi ayin shimalihi, daga hagunsa, salasa. Kun je da ake abin nan, sai ka yi mi tofi wajen abin nan, wal yasta'awwaz min ash-shaytan, ya nemi tsari daga shaytan wa daga Allah, Allah ya kare shi ga shaytan, fa innaha la tadur. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'aytuhu me Allah ya saka da alkhairi, fi manami ko min fi hadha nau, sai kai ka sake yi kuma ka yi, ka sake yi kuma ka yi, sai ka juya daga wannan ɓangare, shikenan kuma ba abin da zai shafe ka insha Allah. Wa bi jam'i turuqi hadha alhadith, ta hanyar tattara hanyoyin da wannan hadisin ya zo har ya kawo gare mu, ya tabayyana, zai bayyana, annal ru'ya, mafarki ma yana da adaban ladubban da ake son mutum ya kiyaye, yustahabbu, ana so, lil muslimi tibauha, ana son musulmi ya rinka bibiyar su, idza kanat ru'ya salihatan, in dai har mafarkin mai kyau ne. Me yahmadullah alaiha, ya gode ma Allah in mafarki ne mai kyau. Bayan wannan, wa yastabshiru biha, yayi bushara da wannan mafarki amma ga masu son sa. Wa yuhaddithu biha man yuhibbu, wato in yayi bushara sannan kuma wa yuhaddithu biha man yuhibbu duna man yakrahu, ya ba da labarin wannan mafarkin mai kyau ga wanda yake so ba ga wanda ke kyama shi ba. Wa idza kanat ru'ya makruha, in mafarki abin kyama ne, ya ta'awwazu billahi min sharriha, ya nemi tsarin Allah ya kare shi daga sharrin ta, wa min sharri shaytan, daga sharrin shaytan, wa an yatfula, kuma yayi tofi, an yasarihi salasan, wajen hagun shi hagu a wannan sau uku, wala yazkuru hali ahadin, kada ya ambaci wannan mafarkin ga kowa, wa ya tahawwal, ya juya, an jambihi, daga barin wancan tsagin jiki da yake abin nan, sannan wa ya qumu, ya tashi ya alwala, fa ya salli, ya sallah. Muna ganewa? Qala al-hafiz qad zakara al-ulama wa hadhihi al-umura. Al-imam al-hafiz rahimahullah ya ce lalle malamai sun ambaci wa'annan al'amura. Fa amal isti'aza min ash-shaytan, amma isti'aza daga shaytan, falima waƙa fi ba'd turuq al-hadith, saboda abin da ya zo cikin sashen hanyoyin wannan hadisi, annaha, cewa isti'aza, menene shi zai ya nemi tsare ya kare shi daga mai sharrin shaytan, wa annahu yukhayyilu, kuma shi shaytan zai sanya takhayyuli biha, da wannan wasawasin nashi, liqasdi, saboda nufin sa, tunda ka ki zuwa, tahzin al'adami, bakantaran dan adam, wata hawili, ya firgita, ya kada firgita alaihi akan sa. To tofi da aka ce to wa amma taflu, amma shi kuma wannan tofi, an gane taflu, tofi, kuna ji? Fa qala Iyad, al-qadi Iyad ya ce amara bihi tardan, yayi umarni da kai wannan tofi saboda duk wanda ka kalla ka tofar da miyauke yana jin daɗi. To shine dan ya zammi tardan li shaytan, kora ga shaytan, allazi hadara ru'yal makruha, wanda ya halarci mafarki abin kyama, wa tahqiran lahu, dan wulakantawa gare shi, wa istihza'an, dan izgili gare shi. Wa khussat bihi al-yasaru, an keɓance ɓangaren hagu da wannan tofi, li'annahu mahallul aqzar, dan nan ne ɓangaren kazanta, kuma shi shaytan wajen kazanta yake so wani hawa. To cewa mutum ya juya, mecece hikima ciki? Wa amma tahawulu, amma shi juya wanda zaka yi zuwa wani ɓangare, falit tafa'uli, dan neman albarka, bi tahawulil hal, saboda kana son halin ya canja, allati, wadda can ɗazu kana mutum ya kasance alaiha akan ta, ya koma ga wurin ƙwarai. To sallah fa? Eh, wa amma salatu, ita kuma sallar da aka ce ka tashi kai, ita ma falima fiha min at-tawajjuh ila Allah, saboda abin da ke ga sallah na cewa wanda duk zai ta sai ya fuskanta zuwa ga Allah, walluju, sai ya dogara, ya koma ilaihi, ga Allah. Mukhtasaran wannan magana aka ɗebo ta, ana fahimta daga ina? Mujalladi na 12, Fathul Bari, shafi na 371. Amma sifatul isti'aza, ya mutun zai isti'aza? Fa qala Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim an-Nakhai ya ce idza ra'a ahadukum fi manamihi ma yakrahu, idan ɗayan ku ya ga abin da yake kyama cikin baccin sa, fal yaqul idza stayqaza, idan ya falka sai ya ce a'udhu bima azat bihi malaikatullahi wa rusuluhu, na nemi tsari gurin Allah, na nemi tsari bima, ga Allah nan da azat bihi malaikatullahi wa rusuluhu, wanda mala'iku na Allah da manzannin Allah suka nemi tsare gurinsa don ya kare su min sharri, daga sharri, nema na roƙa don ya kare ni min sharri da uyaya, daga sharrin mafarki na hazihi wannan, an yusibani min ha ma yakrahu, ma akrahu, don abin da nake kyama na wannan mafarki kada ya same ni, fi dini, ga addini na, wa duniya da duniya ta. Qala al-hafiz, Hafiz ya ce akhrajahu Sa'id ibn Mansur wa Ibn Abi Shayba wa Abd al-Razzaq bi asanid sahiha. Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya ce wa amma qawluhu, amma da annabi ya ce fa innaha la tadurruhu, in kai haka mafarkin ba zai cutar da kai ba. Fa ma'anahu, to ma'anarsa, anna Allah ta'ala ja'ala hadha, Allah ya sanya wannan abin da zaka yi na neman tsare gurin Allah da sallah, Za su kasance sababan mafari li salamatihi, ga kubutarka, min makruhin, ga abin da kake ƙyama, wanda ya tarattaba wannan abin kyaman na iya jerantuwa alaiha akan wannan mugun mafarki in ba kai wayancan ba. To da kai sai Allah ya kare ka. Kama ja'ala sadaka, kamar yadda Allah ya sanya sadaka wiqaya, ta zan kariya, lil mali, ga dukiya, wa sababan, kuma ta zan mafari limi li daf'il bala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kenan. Annabi ba wasa ba, annabi na ƙaunar mu. Duk hanyoyin da za a bi kuɓuta annabi yayi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim, fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa. Salli ya rabbi thumma salli ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifaa. Salli ya rabbi thumma salli ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifaa. Kaifa talqa ruqiyyaka al anbiya'u ya samaa ma tawalataha samaa in lam yusawuka fi ulaka wa qad hala sanan minka dunahum wa sana. Lam yusawuka fi ulaka wa qad hala sanan minka.